Yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke ci gaba da tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, inda zuwa yanzu ta sanar da sakamakon jihohi sama da 20. Wasu kuwa hakan ce ta ba su damar yin musayar ra'ayi tsakanin masu buƙatar da a soke zaɓen da waɗanda ke ganin san babu dalili. 'Yan siyasa da masana kimiyyar ta na masu hasashen babban ƙalubalen da ke gaban koma waye ya lashe kujerar shugaban ƙasa wajen gudanar da sabuwar gwamnati, lura da yadda majalisun za su cika da mambobi daga jam'iyyu daban-daban. 'Yan jam'iyyar PDP sun ce taliya ɗaya na neman zamewa waɗanda suka karɓe ta kamama, daidai lokacin da ƙungiyar kundin kaza ke cewa bata ga wata jam'iyya ɗaya da za ta iya lashe zaɓen kujerun majalisar jiha 30 da ake da su a wannan jiha ba. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shawaje nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Ana da ci gaba da musayar ra'ayi kan sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ke ci gaba da tattarawa a cibiyar tattara sakamakon zaɓen da ke Abuja, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Farfesa Muhammad Yakubu. Tun jiya ne dai tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya buƙaci a soke zaɓen shugaban ƙasar a guraren da aka samu matsala, sannan kuma ya yi zargin cewa shi kansa zaɓen da aka gudanar ba shi da wata nagarta. Kazalika Obasanjo ya buƙaci shugaban hukumar zaɓen Profesa Muhammad Yakubu ya yi wa Allah da ma'aiki ya ceto Najeriya daga hali da take shirin fadawa na rikici. Ko da yake wannan kalamai nasa ya jawo masa martani daga gwamnatin tarayyar ƙasar, har ma aka jiyo ministan yaɗa labarai na ƙasa Layin Muhammad na mai faɗa wa tsohon shugaban cewa ba shi da wata kima ko daraja da zai amfani da ita wajen neman wannan buƙata a matsayinsa na wanda ya fi kowa shiryawa da kuma gudanar da mummunan zaɓe a zamanin mulkinsa. Baya ga wannan, ana tsaka da tattara sakamakon ne sai jam'iyyun PDP da LP suka nemi a soke sakamakon wannan zaɓe, bisa zargin karya kundin dokar zaɓe ta 2022 da ya magana kan tura sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa tun daga akwati, wadda suka zargi hukumar zaɓen da gaza aikata haka. To sai dai wannan buƙata ta tuni ta samu suka daga kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da ya ce ba za ta taɓa yiwuwa ba a soke wannan zaɓe. Ya zuwa lokacin haɗa wannan shiri dai, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana sakamakon sama da jihohi 20, wadda kuma daga cikin alƙalaman da hukumar zaɓen ta fitar daga waɗancan jihohi na nuni da cewa Bola Ahmed Tinubu ne ke kan gaba, sai kuma na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, yayin da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ke zama na uku ya zuwa yanzu, sai kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP a matsayin na huɗu a sakamakon da hukumar zaɓen ta fitar zuwa yanzu. To sai wani babban sauyi da aka samu cikin siyasa da kuma zaɓen ƙasar shine yadda mafi yawan jihohin da ake da su in majalisar dattawa da na wakilai na fitowa ne daga jam'iyyu daban-daban, sabanin baya a wannan zaɓe da kusan kowace jiha kiɗa ɗaya ake yi, ake kuma taka rawa kalar kiɗan, wato dai wani party system. Shin kowane irin ƙalubale jagoran sabuwar gwamnati ko mana wace jam'iyya ne ya ci yake da shi ta fuskar gudanar da ayyukansa, sakamakon yadda sabuwar majalisa za ta cika da 'yan jam'iyyu daban-daban? Tambayar kenan da na miƙa wa masanin kimiyyar siyasa na jami'ar tarayya da ke Dutse, Dr. Abubakar Yahaya.
Wannan shi ake cewa armashin siyasa. Saboda idan aka samu aka ce an samu kala daban-daban a ita majalisar wakilai da dattijai, za su tsaya tsayin daka don tabbatarwa sun sa gwamnati ta yi abin da ya kamata. In ka kula yanzu a yanda gwamnati take turo abubuwa majalisar wakilai ko tarayya, kuma ba tare da bata lokaci ba, sai ka ga sun samu biyan buƙata ba tare da an bincika an ƙididdiga me amfanin wannan abun ba ga ƙasa, ga ita al'ummarta. In ka kula yanda aka yi ta ciwo basussuka da sauransu. So in aka samu irin wannan haɗin gambizan, ko ma waye zai zama shugaban ƙasa ba zai yi abin da ya kai so ba ko zai yi san ransa, saboda wa'annan jam'iyyun za su gani, za su haɗu su ga yadda za su daƙile irin wannan ƙarfa-ƙarfa.
Garwaitar da ake ganin an samu ko ana samu ma a wannan 'yan majalisar da ta da na wakilai na haska nagarta ko kuma sai hancin shi wannan zaɓe kenan, misali a mahanga irin ta siyasa.
E, shi wannan zaɓe in ka duba za ka gani an samu ci gaba a kan zaɓen baya. In ka kula, An samu ci gaba wajen amfani da technology, manhajar Fasahar zamani, yadda aka dinga tantance masu kada ƙuri'a.
Fasahar zamani.
Kuma akwai issue na overvoting. Kaga bayan da za a ce waɗanda aka tantance da kuma waɗanda suka kada ƙuri'a, so bai kamata wanda suka kada ƙuri'a ya fi wanda aka tantance ba. Kaga wannan sabon ci gaba ba ne, wanda da a baya zaka iya samun a ce a akwati mutane 100 ne, amma sai ga an ce mutane 150 sun kada zaɓe. To kaga inda aka samu wannan, an yi ƙoƙarin an soke ma wannan zaɓen, so an samu ci gaba a harkar wannan zaɓe. Inda aka samu tangarɗa shine wajen tattara sakamako, wajen tura sakamako, yadda mutane za su duba su gani su tabbatar abin da aka yi shi a akwati shine aka turo shi mazaɓu, daga mazaɓu kuma aka tura shi gwamnatin, aka tura shi tarayya.
To kamar me hakan yake haska kenan dangane da gwamnati mai zuwa ta fuskar gudanarwarta?
Wannan yana nuna kan cewa gwamnati mai zuwa tana da ƙalubale. Ƙalubale na farko shine za ta karɓi ƙasa a wani yanayi, yanayi na ɓangaranci, yanayi na ƙabilanci, yanayin kowa ya fi son nasa, ba wanda yake tunanin Najeriya. In ka duba kusan sakamakon da ake ta fitarwa, za ka ga kan cewa duk kowane ɗan takara yankin da ya fito nan ne suka fi yinsa. So kaga zai karɓi ƙasa a rarrabe, to dole sai ya yi abin da ya kamata don ya haɗo kan ƙasa, saboda shugabanci kana buƙatan kowa, ba iya jam'iyyarsa ba ce za ta zo ta gudanar da shugabanci, kuma ba iya 'yan jam'iyyarsa zai shugabanta ba. Dole sai ya nemi haɗin kan kowa da kowa. Sannan kuma issue na economy ɗinmu yana cikin wani yanayi.
Dokta Abubakar Yahaya kenan. To sai yanda faɗar sakamakon zaɓen ya yi nisa daga jihar Bauchi kuwa, mabiya APC ne yake zargin jam'iyyar PDP da tabka magudi a zaɓen kujerar sanatan yankin Bauchi ta tsakiya, kamar yadda dattijo Alhaji Aliyu Dogare Ningi ke shaidawa duniya.
Akwai magudi. Mu kamar a local government ɗinmu an samu maganar sanata da rep ɗin. Ƙuri'unmu ana haɗa da ƙaramar hukumar Ningi da ta Warji. Warjin nan akwai shi wanda yake tare da gwamnati. Saboda haka local government ɗinsa cewa da ba zai so ya faɗi ba. Aka waye gari suka je suka yi ba zaɓe suka yi ba, in ka ce dangwala ma suka yi, dangwala suka yi.
Amma duk da ikirarin sabuwar na'urar da ake cewa an kawo, ɗaya hakan za ta yi Alhaji Aliyu, ba za a ce zargi ba ne kawai watakila saboda dai ba ku samu nasara ba?
Sun ce na'urar ba ta aiki, ba ta aiki ba, kuma na tabbatar kai ma shaida ne za ka samu wasu guraren ana ce na'urorin ba su aiki. Da wannan suka fake, maimakon su yi zaɓe na abin nan da na'ura ɗin, suka riƙa yin abin da ransu yake so.
Za a ce zargi ne fa kawai, a gefe guda kuma ta tabbata kamar da suke faɗa jihar Bauchi ta ƙaura ce ko ta PDP ce.
Zargi idan Allah ya kai mu aka je kotu, kotu za ta tantance da izinin Allah. Ai ba wai haka za mu zauna mu ko bari a ce kawai shikenan an yi sun kare ba.
Alhaji Aliyu Dogare Ningi kenan. Idan muka danan jihar Jigawa kuwa, mabiya jam'iyyar PDP ne yake kira ga al'ummar jihar da su ƙara ɗaura ɗamara a zaɓe na gaba. Duk da a yanzu wasu sun biye wa taliya ɗaya wajen zaɓin abin da ba shi suke da ra'ayi ba. Ra'ayi kenan na Rabi'u Magami daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce.
Kira ga al'ummar jihar Jigawa da cewa mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatar mu, mu yi abin da ba mu yi shi a wannan lokacin ba ma, saboda wanda za mu zaɓa a wannan lokacin mutum ne wanda yake cewa a yanzu shine last chance da muke da shi a jihar Jigawa domin farfaɗo da tattalin arziki da kuma ilimi da taimakon al'umma su dawo hayyacin su, duba da yadda jam'iyyar APC ta yi raga-raga da al'ummar jihar Jigawa, ta sa su a cikin fatara da talauci da yunwa. Shine nake so na yi amfani da wannan damar na yi kira ga al'umma cewa lallai lokaci ya yi yanzu da ya kamata mu fito babu tsoro, ba wanda ya isa a jihar Jigawa, muna 'ya'yan gidan Alhaji Sule Lamido da 'ya'yan Huriya, da ya isa ya zo ya yi mana wata barazana ko ya ce nuna mana kuɗi. Wannan taliyar da ake bayarwa ta wahala, muna ƙoƙari yanzu mu fita daga littafin jiki magayi. Mutane suna nema su sake jawo mana wani kuma wanda ake ce masa taliya ce sanadi. To ina so in yi amfani da wannan damar, a shekara 8 ana gana muku azaba akan taliya ɗaya, ku sake jawo wa kanku masifar da za ku ƙara shekara 8, wacce kuma wannan masifar ta fi wacce kuka shiga a baya.
To amma Magami, wani zai ce ra'ayinka kake faɗa ko kuma dai tallata jam'iyyarka, tunda jama'a ana ganin sun yanke hukunci, baka ganin hakan suka gane ya fi musu, ko kuma a'a APC ce suke ganin ta musu ta ci gaba da mulkin, saɓanin ku na ku ra'ayin da kuke faɗa a matsayin hamayya ko kuma dai batu za a ce ko salo na tallata jam'iyya da 'yan takarar.
Alhaji, wannan ka ƙyale mu, mu 'yan siyasa ne, mu muka san me ake yi a siyasa. Wannan wani abu ne wanda aka yi a siyasa wanda lokaci bai yi ba da zamu buɗe wa wanda suka yi abin aiki. Amma abin da nake so ka gane shine mu 'yan gidan Alhaji Sule Lamido, duk wani ɗa da yake siyasa a jihar Jigawa kowaye shi a bayan Alhaji Sule Lamido yake. Mu kuma a tsarin mu na gidan Sule Lamido ba ma cin mutunci, ba ma yin wulakanci, amma duk wanda ya taba mu sai ya ji mu. Su kuma masu karɓar taliya, ina so in ga musu cewa wannan taliyar da kuke ganin ta taliya ce ta masifa. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar jihar Jigawa a duk inda muke, musamman jagorori na jam'iyyar PDP wanda suke a local government by local government, lallai su yi koyi da mai girma shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce Alhaji Adamu inda Allah ya harba sabuwa, bisa yanda ya dinga shiga lungu da saƙo na jihar Jigawa ba iya local government ɗinsa ba.
Rabi Magami kenan. Yanzu kuwa sai layin taya juna murna bisa wannan nasara, kamar yadda su ma waɗanda suka faɗa a zaɓen ke cewa sun karɓi ƙaddara. Burci kenan na magoya bayan sanatan Jigawa ta Tsakiya mai barin gado, Sanata Sabo Muhammad na Kudu, a cewar sarkin yakinsa.
Godiya na Jigawa Santarar da musamman da damar da aka bamu, aka ba mai girma Sanata Sabo Muhammad da Kudu, tun daga kan dan Masar tarayya har aka zo kan sanata, aka ba dama da suka ba ta fili da kuma na ɓoye. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wannan dama suka kawo kuma a wannan lokaci Allah bai ba, to muna kowa da kowa godiya. Mai girma Sanata Sabo Muhammad Kudu yana ce muku ai muku godiya, Allah saka kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ya gode, ya gode, ya gode, yana mutane bangajiya, yana mutane godiya, kuma ya ce in Allah ya yarda siyasa ma yanzu aka fara, in Allah ya zaka saka masa allurar yin siyasa. Ya ce kowa ya kwantar da hankalinsa, kar ai fitina, kar ai komai, haka daman nema yake. To kuma Allah ne bai ba, mutane sun ba damar su, Allah bai ba. To yana kowa da kowa bangajiya, ya ce ai muku godiya, ai muku godiya, musamman mutanen Jigawa Santara. Kuma in Allah da wannan zaɓe mai towa na zaɓen gwamna za a fito kwai da kwarkwata, in Allah da za a zaɓi mai girma gwamna, in Allah da dan modi, in Allah da shine gwamnan jihar Jigawa.
To ganin cewa ka furta cewa siyasa yanzu aka fara, wani ka iya cewa kamar ba ku za ku ci, wani ka iya cewa ganin abin da ya faru yanzu bai sanya ya muku jiki ba kenan, ko kuma karya muku kwarin gwiwa.
Ai wannan ma allura ma aka yi masa, wannan allura ce ma da aka yanzu za a fara siyasar insha Allah. Shi sa mai ya ba da umarni ya ce a gaya wa mutane a buto baburin Allah ya kai mu sati na sama zaɓen gwamna, a buto in Allah da a zaɓi jam'iyyar APC, a zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC, dan modi kenan.
Kun yi irin wannan kiran fa a kwana-kwanan nan, kuma gashi da alƙalma suka kasance.
A wannan in Allah da ai an gaya maka Allah ne bai ba, kuma in Allah da su jama'a da su suka ba daman nan, mun san wasu abubuwan da yawa sun faru, amma in Allah da wannan karin kuma za a gyara, kuma wannan allura ce wacce aka yi mai girma Santa Sama.
Abaziri mai rubutun nan ba sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad na Kudu kenan. Wanda shi ma Abdulwahab Nasir Kuɗe a madadin mabiya ɗariƙar siyasar gidan wakilin Birnin Kudu da Abuji, Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu. Mun ji yana cewa magoya baya su kwantar da hankali, don kuwa akwai sauran motsi.
A madadin mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Buji Birnin Kudu, Honorable Engineer Magaji Dawo Aliyu, ina ƙara kira ga al'ummar wannan yanki da su kwantar da hankalinsu da ma al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya. Sakamakon wannan zaɓe da aka gudanar, mu musulmai ne kuma jagoranmu musulmi ne, ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, musamman idan an bi hanyar da ta dace. Don haka muna ƙara kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu. Akwai matsaloli da ya faru a wannan zaɓe da ya gudana, akwai akwatuna sama da guda 14 da aka samu matsaloli a cikinsu, amma duk da haka aka rintsa idanu aka sanar da wannan zaɓe, wadda muna tunanin zaɓen nan ba zai
Ba gani kamar wani zai ce saboda ba samu nasara ba ne ba.
Dakata, muna ƙara kira ga al'umma su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da addu'a, da yardar Ubangiji akwai mataki yana nan tafe in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, da yardar Ubangiji abin da al'ummar Boji da Birnin Kudu suke so ba zai wuce su ba.
Amma wannan ce ba saboda kun faɗi zaɓe ne.
Ba lissafin faɗuwa zaɓe ba ne, ai mu musulmai ne masu imani, mun yarda da kaddara, matuƙar mun tabbatar da cewa abin da aka yi ingantacce ne.
Yanzu ba ku yarda ba kenan.
Wannan lissafin da aka yi akwai ɗungwai a ciki, akwai yar birin-birin a ciki. Don haka muna kira da al'ummar Boji Birnin Kudu, ku kwantar da hankalinku, da yardar Ubangiji Injiniya Magaji Dawo Aliyu yana nan tare da ku, kuma kuna nan tare da Injiniya Magaji Dawo Aliyu. In Allah da gaskiya za ta bayyana, kuma da yardar Ubangiji nasara tana nan tare da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Boji Birnin Kudu, Honorable Engineer Magaji Dawo Aliyu.
Abdulwahab Nasir Kuɗe kenan.
Idan muka leƙa mazaɓar Madobi ta ƙaramar hukumar Dutse ma dai Abdulmalik leƙa mazaɓar Madobi ta ƙaramar hukumar Dutse ma dai Abdulmalik Madobi ne yake cewa faɗuwar Honorable Ibrahim Abdullahi Kemba Madobi ta kowa ce, ba wai shi kaɗai ne abin ya shafa ba.
Mu wannan a gare mu nasara ce. Ganin ba mu ne muka yi asara ba, al'ummar Dutse da Kyawa ne suka yi asara, musamman al'umma ta mazaɓar Madobi. Kun bugayyar waɗansu mutane marasa kishi, marasa san yankinsu. Daga cikinsu akwai mutumin da saboda tsabar rashin mu'amala da yake da 'yan da yake da unguwar da yake zama, rasuwa fa aka yi masa, ina gaya maka, amma mutanen da suke unguwarsa suka ƙi zuwa su je su ta yi sallar jana'iza, balantana su yi masa jaje.
To amma wannan ai bai kamata a ce an shigo da shi cikin harkar
Yau ba mu'amala ba ce, tunda mu'amala ce siyasa ba sabga ce ta mu'amala da mutane ba. Shi kuma ɗayan da na gaya maka fa yana nan ba shi da buri sai dai je sai amfanin gona idan mutane yankin su sun noma shi, ya zo ya sai geran su da dawa su, sai can an ɗebi kaka ta yi nisa gab da damuna ya dawo ya sayar musu shi da tsada. Yanzu irin waɗannan mutanen su ne.
Wannan fa iya cewa kusan kage ne irin na siyasa.
Ba kage ba ne, ka je ka tambayi yan yankin. Ni na gaya ma wannan abin yana faruwa. In kuma ƙarya ne, a samu wani daga cikin yankin ya zo ya ce wannan abin ba haka ba ne. Ka wallahi yanzu na gaya ma idan ka je stansa za ka iya samun hatsi buhu sama da 200 a gurinsa, kuma na al'ummar yankin su ne. Yanzu irin waɗannan su ne mutane.
Maka?
A so sai ya nuna mana, ba ma gani kasuwannin da yake zuwa na ƙauye yake sayowa, ba ma gani a idan ma ake zuwa a sayi hatsin.
To ba faɗa me kawo gaba kuma.
Idan ka zo ka sayar hatsin ku ana sayarwa naira 300 uku, mutumin nan in ya zo zai ce naira 350 saboda mugun nufi. Yayin da kuka buƙace sai ya zo ya sayar muku 800 800. Yanzu waɗannan su ne abun biya ba.
Me suka yi maka ne har kake wannan?
Alhaji, sun zo muna ƙoƙari mu gina mazaɓar mu ga yanda muke son a ciyar da al'ummar mu gaba, an ɗauko aiki ana tafiya, kun zo kuna bakin ciki da wannan abun. Wallahi ba can ba ne ya faɗi, ku ne kuka faɗi.
Ba laifin su ba ne ba.
Laifin su ne mana, za fa su gane kuskuren. Mu fa muna faɗa ba fa kyan ba ne ya faɗi, su ne. Kyan ba duk wani rufin asiri na duniya Allah ya yi masa shi.
Abdulmalik Madobi kenan daga jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai layin murna, inda daga karamar hukumar Gwaram shugaban makiyaya Lawan Abubakar Nasarawa ke yaba wa 'yan uwansa Fulani da sauran waɗanda suka fito wajen zaɓen da aka yi a ranar Asabar inda ta gabata.
Ina yi wa al'ummar kabilar mu ta Fulani barka barka da nasarar da Allah subhanahu wataala ya bamu sakamakon cin zaɓen da muka yi na Ajawan Dutse, wanda suka ce Fulani ba su isa ba, ba za a neme mu ba, musamman shugaban jam'iyyar APC ya ce ya fi ƙarfin ya nemi ƙungiyar mu, to ya gani a ƙasa ko akwatin ƙofar gidansa bai kawo ba, wani akwatin Ajawa ne cinye wani akwatin. Da wannan zamu faɗa a madadin ƙungiyar nan namu ta mai albarka, ƙungiyar makiyaya ta karamar kuma Gwaran da Gwaran ta kudu da Gwaran ta arewa, su kashe kunnen su daga nan zuwa kwana 5 ko 6 zamu gaya musu 'yan takarkarun da za a zaɓa.
Su ma sai waɗanda suka nemi gudunmuwar ku za ku zaɓa?
A sai wanda suka nema su ai kila kwatar su suna gudu suna neman kujerar gudunmuwar Fulani. Da haka wannan zan faɗa a madadin wanda muka zo gurin nan, Aminu Laddiga, Aminu Kafin Gabar, Malam Wada Gwaran Sabuwa, Malam Juli Angurin Cawaye jam'iyyar APC, da kuma Abubakar Mangari da Abubakar Sara. Muna gode musu a madadin jigajigan ƙungiyoyinmu da sarakunan Fulaninmu. Allah ya saka muku da alkhairi.
Waɗannan da ka lissafo watakila wata gudunmuwa suka bayar?
A wannan sun ja sun dake saboda an ce ba sun ƙuri'ar Fulani, suka wasa wuka suka tsaya, muka ce to alhamdulillah, in sun mana damin ƙara za mu musu damin ishe a siyasance in Allah ya yarda.
Lawan Abubakar shugaban ƙungiyar makiyaya na karamar hukumar Gwaram kenan. Daga jam'iyyar APC kuwa Isiyaku Abubakar na Eko ne daga karamar hukumar Mai Gatari ke yabawa ya kasance.
Kamar yadda muka saba gayawa al'umma a jihar Jigawa domin ganin gamsuwa da suka yi da jam'iyyar APC da kuma shugabannin da aka tsayar musu a matsayin 'yan takara. Wannan ba karamar nasara ba ce, ya nuna jajircewa da gogewa da matasa da suka yi da mata 'yan jihar Jigawa suka nuna sun san 'yancinsu kuma za su yi amfani da damar su domin ganin sun sake baiwa jam'iyyar APC dama ta ci gaba da jan ragamar shugabancinsu a ƙasa da jiha da majalisun ƙananan hukumomi.
Kalubalen da ake ganin watakila kun samu a inda kuke da tsammanin cewar za a ba ku ƙuri'u masu yawa?
Ai ba mu da wani ƙalubale, bi iznillahi ta'ala mai girma gwamna Umar na Modi zai ci zaɓe, sanatan mu ya ci zaɓe, honorable 'yan majalisu gaba ɗaya na ƙasar Northwest Zone mu mun tabbatar da sun kai
kunyarsu. Magana yayin da ake tsammanin babbar shiya, ma'ana shiya Jigawa ta tsakiya, kuke da ƙalubale da watakila ka iya kawo muku kuma ba.
To alhamdulillah, ko shi ya Jigawa ta tsakiya ma ai mun yi wa Allah godiya, domin an yi jarabawa a kashi 10 ka samu kashi 8 sai ka gode wa Allah. Su kuma waɗancan 'yan takara na shiya Jigawa ta tsakiya da bu samu ba, ka kadarta dama mulki mutum yana nema ya samu ko kuma a'a ya rasa, wannan al'amari ne daga Allah. Sun rungumi kaddara, haka Allah ya kadarta ba za su sake zama a wannan kujerar ba, ko wa'adi ne yayi biran duniya.
Za a yi gaba ɗaya ma, amma dai na tabbatar da cewa akwai al'umma masoya masu ɗimbin yawa a wannan shiyar da kake magana, wanda na yi imani za su kawo wasu ƙuri'un masu zuwa a zaɓen gwamna da za a yi.
Haka na wannan kuka yi kenan a lokacin da kuka zaɓen 'yan takarar?
Babu magana kakaba, ai free and fair election ne, ko da kuɗi ko free.
Isiyaku Abubakar na Eko kenan. Haka shi ma Yushau Lida na Kwangwara ya zo ne da tafsirin irin bisan da waɗansu 'yan siyasa a wannan yanki suka yi, wadda yanzu ta bayyana a fili kuma abin ya fara ta kansu, kamar dai da za ku ji inda ya dosa.
Na farko dai muna godiya ga jama'a, muna kuma godiya ga 'yan Jigawa gaba ɗaya da suka tsaya suka nuna 'yanci, kuma muna daɗa gaya wa mutane duk ɗan Jigawa ya shirya, musamman ɗan masarautar Dutse. Mu tsaya mu nuna gwamnati, mu nuna wa jam'iyyar APC cewa mu fa ba da ita muke faɗa ba, mu nuna wa duniya cewa ba da Badar muke birgima ba.
Kada ita za ku kenan.
Abin da nake so na gaya ma, kada mutum ya yi la'akari ya ce zai konsida da abin da ya faru a wannan zaɓe. Zaɓen nan da ya faru, duk wani mutum da ya anti fati bayan su zaɓaɓɓun yake bi.
Amma kamar iya su da ake ganin ƙuri'ar su za a irga.
Ina so na gaya ma cewa jam'iyya ko gwamnati ta naɗa kyakkyawan kwamiti. Su zaɓaɓɓunmu na masarautar Dutse suna da gudunmawa wajen faɗuwarsu.
Kai ka sani kenan?
Wallahi na sani.
Ka ce da kai aka yi?
Ni ɗan yankin ne, ni ɗan jam'iyyar ne.
Da kai aka
Mutum ne zai fita yawon kamfai ya ce in an zo zaɓe a zaɓi iya kujerarsa, sauran a yi wa PDP. Kowa a cikinsu ya fita haka yake faɗa.
Amma kai aina ka ji kana ɗan jam'iyyar, aina an yi da kai?
Malam, na ce ma fa ni a yankin nake, in ne ƙarya ta fi gaskiyarka a nan. Ɗan jam'iyya ne kuma ɗan takara zai fita yawon kamfai ya ce idan aka zo zaɓe a zaɓi iya kujerarsa, sauran a zaɓi PDP.
Leader, wani zai ga kamar kuma duk layin ku ne, tunda kuna cewa ku akwai kujerun da ba za ku yi ba.
Saboda haka Ko gobe wannan kujeru da suke gaba, ina gaya ma ni fa shugaban kundin kaza ne.
Ka ce akwai a APC akwai wanda ba za ku yi ba kenan.
Ina godiya ga jama'a da suka amsa kira na. Ina gaya ma yadda aka samu garwaye a sanata, aka samu garwaye a rep, insha Allahu babu wata jam'iyya da ta isa ta share kujera 30 ɗin nan.
Yushau Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan, shugaban ƙungiyar kundin kaza. To sai irin wannan kalamai da yake yi ne alamu ke nuni da cewa takwarorinsa 'yan jam'iyyar APC ba sa fa jin daɗi. Dan kuwa mataimakin shugaban ƙungiyarsu ta APC Media Mobilization, Cito Kafin Gana, ya ce sun kori Lida daga ƙungiyar tasu gaba ɗaya. Ko da yake ya fara nera batu kan zaɓe na gaba sakamakon yadda ta kasance a baya.
Zaɓukan da suke tafi damun namu ne in Allah da yanzu ma ai ba a fasa ba. Idan ka duba bayan an yi wa'yancan zaɓuɓɓukan tare, wa'yanda suka faɗi a nan jihar Jigawa, jihar Jigawa ta jam'iyyar APC ce, domin APC ɗan takararmu na shugaban ƙasa ya ci jihar Jigawa. Haka gwamnanmu na yanzu, in Allah ya yarda, da izinin Allah shi zai ci gwamnatin jihar Jigawa. Akwai 'yan ƙungiyar APC Media Mobilization da suka fito suka ce su sun raba kafa, suna PDP suna APC, har sun ce kundin kaza za su yi a wannan gidan rediyo. Na ji program da kunina a matsayina na mataimakin shugaban ƙungiyar APC Media Mobilization masu magana ta kafafen yada labarai. Wa'annan mutane, kowannen mutumin da yake wannan maganar, daga yanzu mun kore shi daga ƙungiyar APC Media Mobilization.
Dattijo Shitu Kafin Gana kenan. Yanzu kuwa sai jam'iyyar PDP da Haya Harka ke cewa ya zo godiya ne a madadin kujerun da suka samu nasarar lashewa zaɓensu a ƙarshen makon jiya, da kuma haska bambancin da ke akwai tsakanin zaɓe na gaba.
A madadin ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Jigawa Central Mustapha Habib Zanna da madadin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dutse da Kyawa Alhaji Dahir Madaki, muna miƙa godiya ga al'ummar wannan yanki, muna miƙa godiya ga al'ummar wannan yanki, kuma muna miƙa godiya ga al'ummar jihar Jigawa. Muna kuma kira ga al'ummar Jigawa Central, muna kira ga al'ummar jihar Jigawa cewa akwai aiki a gabanmu wanda zai zo a satin da zai gabata. Mutukar mutane suna jin kiran da muke yi, ya kamata su yi amfani da wannan damar kamar yadda muka sani cewa mu abin da muke so mu gaya wa mutane shine abin da muke so mu gaya wa mutane, magana ake ta zaɓen gwamna.
Wasu za su fi ƙuri'ar da kuka samu na 'yan jam'iyyar mai gwamnati
Tunda mun ci sanatan Jigawa Central, mun ci 'yan majalisun tarayya, muna so mu gaya wa 'yan jihar Jigawa su fito ranar zaɓen gwamna su kaɗa ƙuri'a kamar ba gobe. Domin yadda lissafi ya nuna, jihar Jigawa an yi zaɓe mai tsafta, jihar Jigawa an yi zaɓe na ilimi, kuma muna tunanin cewa zaɓen da za a yi na gwamna zai sha bamban da sauran zaɓen da aka yi a baya, domin duk wani abu da zai sa ɗan Jigawa ya yi karatu a wannan zaɓen ya riga ya bayyana, duk wani abu da zai sa ɗan Jigawa ya nutsu a wannan zaɓen ya riga ya fito fili.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan.
A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu da kuma Nura Garba, sai Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Usman Sini, da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.